Allah ina mai neman afuwa, ai mana haƙuri. A yau wannan rana rana ce ni a guri na ta farin ciki, ta tarihi a tarihin rayuwata. Mun sani kamar yadda shugabanni na suke magana a baya, wannan abin da kuka ga za mu yi a yau muna koyi ne da magabatanmu. Wannan asalin ba mata jari da koyawa mata sana'o'i, wannan abu a faɗin jihar Kano gaba ɗaya ya samu asali ne daga jagorar ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan shine ya fara ƙirƙirar koyar rabawa mata tallafi na jari ko koyawa mata sana'o'i na kiwon kifi, kiwon kaji da raba musu awaki a tarihin Najeriya. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne ya fara ƙirƙirar wannan abu mai matuƙar muhimmanci. Bayan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kun ga a kullum a tafiyarsa so ake a ga cewa an inganta rayuwar mata da matasa. Alhamdulillahi, muka zo muka sami Allah ya azurta mu da gwamna jajirtacce, wanda shi ma a wannan lokacin kowa ya ga irin ayyuka na alkhairi da yadda yake ayyukan da za a taimaki rayuwar mata, musamman idan na duba wasu abubuwa, dawo da asibitin Hasiya Bayero wanda waccan gwamnatin ta sai da shi, amma gwamna ya dawo da wannan asibiti, aka gyara, aka sa kayan aiki, aka zuba ma'aikata likitoci, mata akalla sama da 2,000, 3,000 kullum suna kai yara suna amfana, ba a karɓar ko da sisin kwabo, kyauta ake duba mata da 'ya'yansu. A bayan wannan, mu ƙara godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda shugabanni na suka faɗa, kuma shaida ne, a wannan yanki namu na Kiru da Bebeji, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta mu da ɗan baiwa, jagortaccen jagora wanda yake a kullum aikinsa ya kyautatawa al'ummar da yake wakilta a majalisar tarayya, shine Dr. Abdulmumin Jibrin Kofa Maliya, wanda yake shine mai gidana. Kowa ya san tsakanina da shi, ko in ce shine mai gidanmu duk gurin nan gabaki ɗaya. Abdulmumin Jibrin Kofa ta kai ta kawo, ba magana ake ta wai a wata wata yana empowerment ba, a'a, ku shaida ne, yanzu duk sati sati ake empowerment a Kiru da Bebeji a garin Kofa. An yi kamar yadda shugabanni na suka faɗa, hawa hawa, kusan hawa jiya ake na 13 a cikin wata 2. So mu da Allah ya azurta da wannan bawa mai irin wannan zuciya ta alkhairi, da mu da iyalanmu da iyayenmu da 'yan uwa, babu abin da ya shiga tsakaninmu da shi sai addu'a ta fatan alkhairi, da fatan mu ƙara yin addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka mana shi, Allah kuma ya tsare shi, ya kare shi daga dukkanin sharrin masu sharri, kuma Ubangiji Allah ya biya masa bukatunsa duniya da lahira, Allah ya masa sakayya da gidan aljanna. A matsayina na ɗaya daga cikin yaransa, nake ganin to tun daga babana ga ayyukan da yake na alkhairi, bari ni ma ɗan yi koyi da shi, duk da kun san ni ba mai ƙarfi bane irinsa, domin za ku ga abubuwan da yake yi ba wai daga gwamnati bane, a'a, wallahi daga cikin aljihunsa yake ciro dukiyarsa yake yin waɗannan abubuwa. To ka san ni har yanzu dai ina da ɗan ƙaramin bene, amma dai gidan na ba mai babba babba bane. Amma duk da haka na ce to mu ma bari mu rage buri, mu yi koyi da wannan jajirtaccen jagora namu, domin na san har ga Allah zai ji daɗi, zai farin ciki. A lokacin da na durkusa jiya a gabansa na ce, "Allah ya taimake ka jarma, ni fa ina so zan yi koyi da kai, zan yi karambani." Na ce ina so aƙallan tara mata da matasa kamar 500, amma ina so da izinin Allah da ƙarfin Allah kowa zan ɗan bashi tallafi ko da na 5,000 5,000 ne. Sai ya ce, "Allah Ubangiji ya maka albarka, Allah ya maka albarka." Ya samu albarka ya fi so 10. So na kwana da farin ciki da sa albarka irin ta iyaye. Saboda haka mun haɗa wannan guri domin mu kafa tarihi. Na yi imani da Allah, ku shaida ne, a ce dai shugaban ƙaramar hukuma yana kira zai ba da empowerment a ƙaramar hukumar Bebeji. To dan Allah zan muku tambaya, yaushe rabo da ji wannan labari? To sai gashi a ɗan wani ɗan tsukun ɗan kwanaki da Allah ya kaddara zan cike wani gibi, Allah ya sa zan bar tarihi wanda ko na mutu in Allah ya da na san za a yi min addu'a. To saboda haka wannan abun farin ciki ne a gurina. Na ce barin tara ku iyayenmu mata da abokanai na, mu zo mu haɗa wannan guri. A yi haƙuri, duk wanda ya zo gurin nan a list ɗin nan da ne na mutum 500, kowa zai amfana da naira 5,000 5,000. Kuma ina jan hankali lalle lalle da Allah dukkanin gurin Masoya ne. In an koma gida, wannan kuɗi a yi amfani da su ta hanyar da ya dace. Sannan a ci gaba da addu'a, kada a gajiya da yin addu'a akan wannan shari'a da take gabanmu, wajen cewa Ubangiji Subhanahu Wata'ala yanda ya shiga lamarinmu a farkon fari, ba da iyayenmu ba, ba da ƙarfinmu ba, ba da wayenmu ba, ba da dabaranmu ba. Duk wani kulli da ake an yi don a taɗiye wannan tafiya ta mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, amma dukkan mu ba mu san ta yadda aka yi ba, Allah duk ya warware wannan kulli. To haka muna tawassali da kyawawan sunayen Ubangiji Subhanahu Wata'ala. Allah Ubangiji, a wannan shari'a duk kullin da suka yi na sharri, Allah kafi mu sanin waye mai gaskiya.